Manufar da ta sa ka ganka yau a cikin rayuwa kana kai kawo, imma kana kai 'ya'yanka makaranta, kana noma, kana kiwo, kana ofis, kana kasuwa, duk wannan ribar kafa ne a duniya, amma ba don wannan ka zo duniya ba. Dalilin zuwanka duniya wallahi shine don ka bauta ma Allah shi kaɗai. Duk abin da ka riƙe, duk abin da ka sa a gaba a rayuwa, duk abin da ka bashi muhimmanci a rayuwa gaba da wannan, wallahi sai ka yi nadama kafin ka bar duniya. Sai ka yi ɗan da na sanin abin da ka riƙe, duk abin da ka riƙe a rayuwarka. Kamar ɗalibi ne, aka ce wannan ɗalibin yana jami'a a wata ƙasa ko a ƙasarsa ko ma a ina ne. A kowace jami'a kakan samu ƙungiyoyi na ɗalibai na jihohi daban-daban ko na ƙasashe daban-daban. To ka kaddara wannan ɗalibin sai aka same shi mai ƙoƙari ne, yana da kishin ɗaliban jiharsa ko ƙasarsa a inda suke karatu. Duk wata matsala da ta samu wani ɗalibi a makaranta, yakan tashi tsaye ya yi himma ya ga an warware matsalar wannan ɗalibin. Idan ba shi da kuɗin mota, ko ba shi da lafiya, ko ba yi da kuɗin jirgi, ya san yadda zai shiga ya fita a nemi mafita ma wannan ɗalibin. Idan wata rigima a makaranta ta taso, ya san yadda zai kai ya kawo ya tsaya domin ganin wannan ɗalibin ya samu mafita a rayuwarsa. Ai kaga duk waɗannan abun da muka ambata aikin alkhairi ne, amma fa in bai ci jarrabawa ba, ba zai hana makaranta ta kore shi ba, domin duk abin da yake yin nan ba abin da ya kawo shi makaranta ba ke. Duk wannan alkhairin da yake yi, duk wannan alkhairin da yake yi, ba shi ya kawo shi makaranta ba. Taimakon ɗalibai, bin kafa akan matsalolinsu, taimakonsu in ba su da lafiya, nema musu tallafi, yaya za a yi su dawo in sun kakare, duka waɗannan ayyukan alkhairi ne. Amma fa wannan aikin da yake yin ba shi ya kawo shi jami'a ba. Faɗuwarsa a jarrabawa ba zai sa a ce to tun da yana da ƙoƙari wajen neman taimako ko tallafa wa ɗalibai mu bar shi a jami'a ba. Jama'a, kuna fahimta? Hakanan idan ya ƙi ya taimaki kowa daga ɗakinsa sai karatunsa, in ya ci karatunsa zai fita yana murmushi. Jama'a, mun fahimta? Ko a ce a'a, shi ƙwararren ɗan ƙwallo ne a jami'ar, duk ƙwallon da za a buga shi yake ci wa jami'ar ƙwallo. In ba bai ci karatu ba, ci musu ƙwallo ba zai hana su kore shi ba. Jama'a, mun fahimta? Dalilin da ya sa Allah ya halicce ka, wallahi kaga wannan a kira sallah a zo ɗin, a yi azumi, a yi hajji, a yi zakka, a yi dukkan waɗannan ibadodin, wallahi su ne dalilin zuwanka duniya. Idan ofis ya riƙe ka akan sallah, wallahi za ka yi nadama. In kasuwa ta riƙe ka akan sallah, wallahi za ka yi nadama. Idan wani hidimar rayuwa ya tsare ka ga barin abunda ka zo duniya don shi, za ka yi mamaki kuma za ka yi nadama a kansa. To amma ita bautar ana buƙatar kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai, ba bautar ce kuma madararta ake so ba, sai ya zam an keɓanci Allah da bautar shi kaɗai. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Allah ya ce ba a umurci bayi da su bauta ma Allah ba sai don su keɓance shi da bautarsu shi kaɗansa. Wa ma umiru, ba umarci bayi da su bauta ma Allah ba, illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin, sai don su bauta ma Allah suna keɓantarsa da addinin da wannan bauta da suke yi shi kaɗansa. Yana daga cikin manyan darussa da Suratul Luqman ta zo da shi. Lokacin da Lukman ya ajiye ɗansa yana mishi wa'azi game da abin da ya shafi hakkoki da alaƙoƙi da suke tsakanin shi da mahaliccinsa. Allah ya ce wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah. Allah ya ce ka tuna lokacin da Luqman ya ajiye ɗansa yana mishi wa'azi. Ya bunayya, ya ce mishi ya ɗana, la tushrik billah, kar ka yi shirka da Allah. A alaƙarka da Allah Wannan shine lamba ɗaya. Ka bauta mai shi kaɗai a bautar, karka yi tarayya da shi da komai. Shine ma'anar la ilaha illallah. Ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Ana ce mishi annafi wal isbat, korewa da tabbatarwa. La ilaha, ba wani abin bauta da gaskiya. Kaga ka kore ma kowa, Allah ya ce sai ka ce illallahu, sai Allah. Ya bunayya, ya ce mishi, ya kai ƙaramin ɗana, la tushrik billahi, kar ka yi shirka wa Allah. Inna shirka la zulmun azim, domin shirka zalunci ne babba. Wannan gaban tana da muhimmanci, kowane bawa ya fahimci waɗannan abubuwa guda biyu da suke gaba gare shi, wadda su ne mafiya girman abun da ke kan kowane ɗan adam. Na farko, bauta ma Allah. Na biyu, kaɗaita Allah da bauta. Idan ka dukufa, ka dage, ka tsaya wajen bauta ma Allah, baka gama aikin ba, sai ya zam wannan bautan kuma ka juyar da ita ne ga Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗansa. Baka mai tarayya da kowa a cikin bautan ba. Shi kaɗai kake bautawa, kuma baka mai tarayya da komai da kowa a cikin bautan ba. Waɗannan abubuwa guda biyu, ‘yan uwa masu albarka, kowa ya yi ƙoƙari ya fahimce su kafin al'amarin Allah ya zo mishi. Abu na farko, dalilin halittarka shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Ka bauta ma Allah, ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Ba zai yiwu in akwai shirka a cikin ibadarka a ce kuma za ka iya kaɗaita Allah da bauta ba. Bauta ma Allah shi kaɗai, ba abokin tarayya. Wannan dalili ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ka. Rabautuwarka a duniya da lahira yana alaƙa da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Ya zam dukkan nau'in bauta ka juyar da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ita bauta ta kasu kashi-kashi. Akwai al'ibadatul kalbiya, ibadodi na zuciya, irin tawakkali ibada ne. Fatanka, tsammaninka, tsoronka, fargabanka, duka waɗannan nau'uka ne na ibada. To ya zam ka juyar da su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.